Tinubu ne ya shirya makirci a shari'ar Kano, cewar Aliyu Indabawa. Rayya ta ba wa sabbin jarumai shawara. Fitaccen marubuci a arewacin Najeriya wanda ya shahara sosai a fannin rubuce-rubucensa musamman a kafafen sadarwa, wato Imam Aliyu Indabawa, ya yi wata magana ta musamman da ta ɗauki hankalin mutane a kan lamarin shari'ar da aka yi jiya Laraba a jihar Kano tsakanin Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP da Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, wanda kotun ta ƙwace nasara Abba ta bawa Gawuna, wato wanda kotun ta tabbatar da Nasir Yusuf Gawuna a matsayin cewa shine zababben gwamnan jihar Kano ba Abba Kabir Yusuf ba. Indabawa ya wallafa rubutu akan shafinsa na Facebook inda ya tabbatar da cewa ai duk abin da ya faru jiya Laraba akan shari'ar da aka yi tsakanin Abba Gida Gida da Nasir Yusuf Gawuna akwai sa hannun shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu dumu-dumu a ciki. Wato Indabawa yana zargin cewa Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya shi ne wanda ya shirya makirci wanda ya sa aka kori Abba Gida Gida a matsayinsa na gwamnan jihar Kano, aka kuma tabbatar da Nasir Yusuf Gawuna a matsayin cewa shine zababben gwamnan jihar Kano ba Abba Gida Gida ba. A cikin wallafar ta Indabawa ya fara da cewa zargi hukuncin bayyana Gawuna gwamnan Kano wasan kwaikwayo ne kuma akwai hannun Tinubu a ciki. Indabawa ya ci gaba da cewa ni ba ɗan siyasa ba ne ba kuma lauya ba ne, amma hukuncin da aka yanke a shari'ar yau ba shi da bambanci da wasan kwaikwayo. Tun jiya da na ga ana jibge jami'an tsaro na tabbatar da cewa da walakin lallai APC ta gama illata demokuraɗiyya a ƙasar nan. Abu kamar hauka a ce Abba ya yi nasara da tazarar ƙuri'u sama da 128,000 lokaci guda kawai a zo a ce Gawuna ne ya lashe zaɓe, ta yaya kenan? Sai Indabawa ya ci gaba da kore jawabinsa da cewa tabbas mulkin APC ya zame wa 'yan Najeriya bala'i da ƙalubale. Mutane sun zaɓi wanda suke so, amma wasu 'yan iska su yi amfani da mulki su baiwa wanda suke so. A shekarar 2019 an yi amfani da inconclusive an zalunci Kanawa, yanzu kuma an yi amfani da kotu an ƙwace. Kawai a daina zaɓen mana, sai shugaban ƙasa ya dinga naɗa wanda yake so. Aliyu Indabawa ya ci gaba da cewa ina jaddada cewa ni ba ɗan siyasa ba ne, gaskiya kawai nake goyawa baya. Waɗanda suka san ni za su tabbatar ban taɓa yaban Abba ba. Asali ma na fi yaban Ganduje bisa wasu abubuwa da ya yi guda biyu waɗanda suka yi min daɗi. Amma maganar gaskiya Ganduje ba mutumin kirki ba ne. Ya zalunci mutanen Kano, ya cutar da su ta kowace hanya. Mutane ba su san akwai gwamnati a Kano ba sai da Abba ya zama gwamna, suka fara amfana ta kowane ɓangare. Ni Imam Aliyu Indabawa ban taɓa amfanar ko sisin kwabo a gwamnatin Abba ba, ba kuma na saka ran amfana. Asali ma auren Hisba da za a yi na kai sample an gama komai za a sayi shaddodi a wurina. Sai gwamna Abba ya turo wani ya ce a siya a wurinsa, wanda hakan ya sa ba a siya a wurina ba. Amma dole na yi wa Abba Kabir Yusuf adalci. Kwanaki 100 Abba na fahimci shi mutumin kirki ne, adali ne, jajirtacce, mai kishin al'umma da tausayinsu. Duk da kasancewar yana da nasa kurakuran kamar rusau da yayi wanda ban goyi baya ba. Dama ba a rasa kowa da kuskure, amma ko maƙiyin Abba ya san alkhairansa sun rinjaye kurakuransa nesa ba kusa ba. Cewar Imam Aliyu Indabawa. Daga ƙarshe a wallafar tasa, Indabawa ya ƙarƙare da cewa irin waɗannan abubuwa da muke gani a ƙasar nan da sunan demokuraɗiyya abin kunya ne da ƙasƙanci ga Najeriya da al'ummarta a duniya. Ubangiji ga bawanka nan ana so a zalunce shi, Ubangiji ka tsaya masa, ka ba shi nasara. To dama dai tun wata magana da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya faɗa akan Nasir Gawuna, tun daga lokacin wasu suka fara zargin cewa tabbas akwai wani abu a ƙasa, inda ake zargin cewa za su haɗa ƙarfi da ƙarfe a matsayinsu na jagororin APC daga sama, za su kifar da gwamnatin Abba a Kano su ɗora Gawuna ɗan jam'iyyarsu. Sannan kuma ko da ma zaɓen shugaban ƙasa ya zo a nan gaba a Najeriya, Gawunan zai taimaka musu a Kano. Kuma kowa ya san cewa duk wani ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya yana da buƙatar samun jihar Kano. Saboda Kano jiha ce mai ɗimbin jama'a a duk faɗin Najeriya ma Lagos da Kano sun fi kowa jama'a.
Ga kuma lafazin da mataimakin shugaban ƙasar na Najeriya ya faɗa, Kashim Shettima, akan Nasiru Gawuna, wanda har ya sa wasu suke wancan zargi.
Shugabana Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, duk abin da ya cancanta a yi, insha Allahu za mu yi muku. Mun gode, mun gode, Allah ya bar mu tare, Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma ni bana wasa da mai zamani, kun ga zan cire hulana in sa hula mai zamani.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, matashiyar jarumar Kannywood Sarayya Aminu, wadda aka fi sani da Rayya, a cikin shiri mai dogon zango na kwana 90 wanda ake haskawa a gidan talabijin na Arewa 24, ta ba wa jarumai masu tasowa shawara waɗanda ta ambace su da suna ƙanna-ƙannanta. Ga kuma abin da Rayyan take cewa.
Alaikum, barkanmu da safiya, barkanmu da kowa da kowa duka. Ina son yi magana ne yau akan sababbin jarumai da suke tasowa. Ƙanne-ƙannen mu kenan zan ce. Dan Allah, dan Annabi, duk wata wadda ta san za ta fara fim, ta je ta acquiring wannan skills ɗin. Ta shiga acting class yanda idan ta zo ba za ta ba mu wanda suke aiki wahala ba. Could you believe that yau da muka je za mu yi aiki sai da muka yi take 20 da jaruma? Duk wani wanda yake fim ya san me nake nufi da take 20. In kuka yi acquiring wannan skills ɗin, kuka yi acquiring wannan knowledge ɗin, ku kanku ba za ku dinga samun courage da confidence. Duk wanda za ku yi aiki da shi ba za ku wahalar da shi ba, kuma ba za ku wahalar da kanku ba. Sannan ina muku recommending Jammaje English School. Suna koyarwa sosai, sannan suna da acting class. Sannan Jammaje English School ba sa ba ma ɗalibi shaidan gamawa, certificate kenan, sai sun tabbatar da ya gama, sai sun tabbatar yana da wannan ilimin da yake nema. Sai sun tabbatar ka yi acquiring knowledge, ka yi acquiring skills ɗinka kafin su baka shaidan gamawa. Saboda su ma suna so idan aka ce wane wane ne, to su san cewa wannan wanan da suna alfahari da shi, da cewa wannan wanan daga tsatsansu ya fito. Amma could you believe that mu je mu take 20 for God's sake? Dan Allah a dinga zuwa acting class.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.